الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. باب دخول المشرك المسجد. Babu kenan zai bayani akan shigar wato kafiri ya shiga masallaci, yaya lamarin yake. An riga an san Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce innamal mushrikuna najisun fala yaqrabu al-masjid al-haram ba'da amihim hadha. To idan kafiri shigarsa masallaci, yaya, me ake ciki? حدثنا قتيبة قال حدثنا الليث عن سعيد بن أبي سعيد أنه سمع أبا هريرة رضي الله عنه يقول: بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم خيلا قيل قبل نجد، فجاءت برجل من بني حنيفة يقال له ثمامة ابن أثال، فربطوه بسارية من سوار المسجد. حدثنا قتيبة، قتيبة يا زنتدمو، قال يتي حدثنا الليث، ليث يا زنتدمو، عن سعيد بن أبي سعيد، يا كربو دغا سعيد دان أبي سعيد، أنه سمع أبا هريرة، يا جي أبو هريرة Allah ya ƙara masa yadda, ya kulu yana cewa ba'asa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ya tura khailan dawakai qibala Najdin, can wajen Najdu, ma'ana na yaƙi. Faja'at, sai suka zo, bi rajulin, da wani mutum, min Bani Hanifa, daga Banu Hanifa, yuqalu lahu Sumama, ana cewa shi Sumama Ibnu Athal, an Athal. Farabatu, sai suka ɗaure shi, bisariyatin, a wani ginshiki, min sawaril masjid, daga ginshiƙai na masallaci. To wannan kamar yadda bayani ya gabata cewa masallaci kafin a sami yalwa nan ne komai na musulmi, domin shi ne ginin da musulmi suka mallaka. Kuma bi tabi'atul hal ɗan adam zai yi tasarifi ne da abin da ya mallaka. Wannan ita ce fikira ta farko. Gidaje suna nan da yawa, gine-gine suna nan da yawa, amma bisa bayan ƙasa musulunci bai mallaki wani abu ba in ba wannan masallacin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shi yasa masallacin yana matsayin makaranta, yana matsayin kotu, yana matsayin kurkuku, yana matsayin asibiti, yana matsayin wato wajen ziyara, yana matsayin wajen kwana, yana matsayin wajen ganawa. Wa'annan dukkansu yalwa ita ta sa aka ciccire, aka ce kotu a yi ta nan, makaranta a yi ta nan, kaza a yi shi nan, kaza a yi shi nan. Amma da farko masallaci duk waɗannan aikace-aikacen nasa ne. To idan wannan magana ta fito, kaga idan musulmai suka kama mai laifi, babu inda za a aje shi sai cikin masallaci. Ake da mallaka, ake da guri da ake da tabbas inda idan aka ɗaure shi wato ba zai gudu ba. Babu raf'i sauti fil masjidi. To ban sani ba ko magana tana gaba ko tana baya. Manzo Allah sallallahu alaihi ya zo ya ce bayan wannan mutum ya kwana uku, sai manzo Allah ya ce a kwance shi. Da aka kwance shi ba inda ya dosa sai bayan dabinai ya je wanka, ya zo sai kalmar shahada.
To a nan abubuwa biyu ne, ɗayan abubuwa biyu ne suka faru. Kafiri ne aka kamo shi, bai musulunta ba, tsiya-tsiya da ƙarfin tsiya aka kawo shi aka ɗaure shi. Da aka sake shi ba inda ya dosa sai wajen wanka, ya je wanka ya zo ya karɓi kalmar shahada. Wasu suke cewa manzon Allah hana waye a nan, hani ne akan a ɗaure a shigar da mushriki masallaci. Magana da wasu malamai suka yi kenan, shi yasa manzon Allah ya ce a kwance shi. Amma wannan maganar ai ba ta da ƙarfi. Abin da yasa ba ta da ƙarfi, yaya annabi kwana ɗaya, biyu, uku yana kallonsa amma bai ce a sake shi ba? Kaga wannan maganar ba za ta fahimtu ba. Wasu malamai suka ce a'a, ta hanyar gaibi ne, ma'ana ta hanyar kashafi. A ko da yake wasu mutane ba sa son a ce gaibi, da gaibi da kashafi duk ɗaya ne. Da gaibi da kashafi duk ɗaya ne. Babu wani wanda ya san nan da in an jima sai Allah. Amma kuma la yuzhiru yawa illa man irtada. To wannan ita ce ka'ida wacce mutane ba su sani ba. Gaibi na Allah ne, Allah yana sanar da wanda yake so. Wannan daga manzanninsa, wannan magana ce wacce zaka ce an yi ta, an keɓance ta da manzanni. Amma maganar sosai abin da Allah ke so a fahimta a nan, la yusuru ala ghaibihi ahadan illa man irtada. Gaibi Allah kaɗai ne ya san gaibi, amma wanda Allah ya sanar da shi gaibi sai ya bayani akan gaibi. Gaibi, Maulana Shehu Ibrahim yana cewa al-ghaibu ghaibani, ghaibun ghibta anhu wa ghaibun ghaba anka. Gaibi kala biyu ne, akwai gaibin da baka nan, akwai gaibin da shine baya nan. Gaibin da baya nan, kamar misali yanzu a ce garin Kaduna, kaga bata nan. Amma misalin gaibin da yake nan, mu ne ba ma nan, Allah aka ga a ce Allah baya nan. To saboda haka maganar gaibi bai kamata ta rinka tayar da hankalin mutane ba, tun da musulunci ya riga ya wayar da musulmi, ya fahimtar da su cewa takale-takale na sanin abin da ke ɓoye ba birgewa ba ne. Maganar ta fito fili. Duk abin da Allah ya rufe to a ce a buɗe shi, to ba birgewa ba ne. Maganar ta fito? To saboda haka zancen sanin gaibi ba shi ne ƙarshen daraja ba, ba shi ne ƙarshen daraja ba. Yawwa, yanzu misali in ka ɗauka gaibi wani shi ne ƙarshen daraja, me za ka ce ga wannan zamanin da muka zo na scanning? Mace tana ɗauke da ciki, a je a duba, kai da kanka, ita da kanta za ta ga gaɗan nan. In 'ya'ya biyu ne za ta gani a screen na talabijin, ta ga gaɗan nan ko gaɗan nan. To yaya? Kaga ashe gaibi ba shine ƙarshen daraja ba. Ko kuma yanzu zamani da ake na iktishaf na bincike, yanzu nan sai a ce da kai garin Kano za a yi ruwa a gari kaza, ko kuma za a yi sanyi ko za a yi zafi mai digiri kaza. Wannan duk magana ce ta gaibi, amma Allah yana sanar da mutum. Wannan sanarwar ba ita ce ƙarshen daraja ba, kuma ba ta san cewa Allah darajarsa ba, ba a yi komai daga cikin darajar Allah ba. Yanzu ala misali, mughayyabat ɗin nan guda biyar da ake faɗa, la tadri nafsun ma za ta ksib gadan ko wa me? Akwai gaibi gaibi guda biyar. Ai ko sai an jawo ayan nan. Yahan. Yawwa, ita fa, yahan. Me farko, kawo farkon ta arma.
A farkonta nake so. Gagara iyawa alkur'ani ba a ya fi ƙarfin kowa. Gaibi gaibi ne guda biyar. Aha, yau Malam Bashir. Aha. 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 Akwai guda biyu. To ala ayyi halin bara dai ba tafsiri muke ba, Malam Bashir, ba tafsiri muke ba. Abinda nake so in faɗa da wannan da koma wanne ne, kada ka yi zaton in an zo an samu irin wannan an rage wa Allah darajarsa. Misali, ba wanda ya san macen da take da ciki, ba wanda ya san me take ɗauke da shi, gaibi ne aiko. Rai ba ta san me za ta yi gobe ba, rai ba ta san a ina za ta mutu ba, wace ƙasa ce za ta mutu ba. Ina so an fahimta ai. Kuma ruwa a ina ne za su sauka. To waɗannan da su da wasunsu, abin da nake so mu ɗauka a nan, ka san su ba ya da alaƙa da daraja tsakaninka da Allah. A ce Allah ya sanar da kai su bai rage wa Allah daraja ba. Maganar ta fito? In fa ba an fahimta ba, so nake sai an fahimta. Bai rage wa Allah daraja ba. Yanzu misalin ka ɗauki mace mai ciki, ba wanda ya san mace mai ciki mai take ɗauke da shi sai Allah. To yanzu gashi an zo zamanin scanning, mace za a ga cewa ɗa namiji ne take ɗauke da shi ko mace ce, haka ne? To kaga a haka har sai kaga kamar an ƙure alƙur'ani. Magana ta fito? To ba a ƙure alƙur'ani ba. Shi likitan da ya gano haka, tambayar da za a yi masa, e mun yadda ɗa namiji ne, mun yadda ya mace ce, mun yadda za ta haihu gobe da 12, gobe da 12 ta haifi ɗa. To tambayar da ake son likitan ya ansa, kasancewa ba abin da ya tawaye daga darajar Allah. Shekara nawa, kwana nawa wannan abin da aka haifa zai mutu? Banda wannan, banda wannan, ba nan ne mahallin ba, ba nan ne ba, ba nan ne ba. Wannan da aka haifa, shinkafa tan nawa zai ci? Galan nawa na ruwa zai sha? Naira nawa zai mallaka kafin ya mutu? Ƙafarsa tako nawa za ta yi? Idansa me zai gani da me zai gani? To wa'annan ababen ire-irensu ne allantakar Allah take allantaka. Amma ba wai cewa ka gano shi kenan za a yi ruwan sama gobe ba, ko kuma wannan ta ɗauki ciki tana ɗauke da ɗa namiji ko mace, ko za ta haihu gobe ta haihu, to sai me kuma? Sai me? Saboda haka ni abin da nake so a nan a gurguje mu fahimta, gaibi ba shine ƙarshen daraja ba. Balantana har idan aka ce annabi ya san gaibi a rinka cewa ai an ɗora annabi an kai shi inda bai kai ba. Gaibi ba wani abin nan ba ne, iktishaf ne. Shi yasa malamai yanzu abin da ake malaman zamani, abin da larabcin zamani yake magana, yana magana al-iktishaf. Al-iktishaf ma'ana al-iktishaf, komai Allah ya riga ya gama shi, abin da ya rage a gano shine al-iktishaf, a gano. Ashe in aka haɗa kaza da kaza za su ba da kaza, in aka haɗa kaza da kaza za su ba da kaza. Maganar ta fito? To saboda haka kada a manta dai muna magana ne akan wannan mutum kafiri wanda aka kamo shi, nake cewa manzo Allah ya ce a sake shi saboda ɗayan abu biyu. Abu na farko, manzon Allah ta hanyar gaibi, ta hanyar kashafi, Allah ya nuna masa zai musulunta.
Magana ta biyu, ba ta hanyar kashafi ba ne, a'a, manzon Allah ya dubi fuskarsa ya ga irin yadda zama cikin musulmi ya yi tasiri a cikinsa. Magana ta fito? Zaman da ya yi cikin musulmi kwana 3, to ya yi tasiri a cikinsa. Saboda haka manzon Allah ya ga cewa ya riga ya gama nuna. Bishiya idan ɗan bishiya ya nuna mai zai faɗowa zai. Saboda haka annabi ya san in ma aka sake shi ba abin da za a yi sai musulunta. Saboda haka annabi ya ce a sake shi, aka sake shi kuma ya dawo ya zo ya musulunta. To ala ayyi halin a nan abin da nake so mai la'akari da shi shine musulunci kyakkyawan hali shi ke burin ƙasa shi, shi ke wanzar da shi. Ya kamata kowane mai yi ƙoƙari ya zamanto yana ado da kyakkyawan hali. Malamai masu lissafi sun ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama nasarar da ya samu 99% saboda kyakkyawan halinsa ne, ba wai don yaƙi ko don wani abu daban ba. A'a, kyakkyawan halinsa ne ake gansuwa da shi, ba don hujja ko don wai abin da ya zo da shi ba ne. A'a, ai idan misalin mutum bai gansu da kai ba, da kai da abin da kake da shi duk babu ku. Maganar ta fito? Saboda haka wato kyakkyawan hali shine abin da wato musulunci yake karuwa da shi. Malamai suna cewa al-islamu yamshi bi quwwatihi zatiyya. Musulunci yana yaɗuwa ne da ƙarfinsa na kansa, ba wai ƙarfin yaƙi ko ƙarfin menene ka, a'a, kyakkyawan hali shi ke yada musulunci. Ina fata maganar nan ta fito. To ala ayi halin da ya tayu can gaba mu samu maganar babu raf'i saut. To kuma a nan ya kamata wata malhuza, tunda muna magana ne akan shiga kafiri masallaci. Allah tabaraka wa ta'ala ce innamal mushrikuna najisun fala yaqrabu al-masjid al-haram ba'da amim hadha. Baya halitta kafiri ya shigo masallaci mahma yakun min amrin, kafiri ba zai shigo masallaci ba. To amma musulunci yana da wani hali mai kyau. Halin da musulunci yake da shi mai kyau, idan zai ce a kulle kofan nan, sai ce to a samu mutum ya zauna gurin da makulli. Idan wanda ya zo a matsayi ya bubbuga, aka tabbatar da a matsayi yake, sai a buɗe masa ya shigo. Wannan shine abin da malamai na usulu suke cewa ad-daruratu tubihul mahdhurat. Lalura tana halatta a yi abin da aka hana. A nan abin da nake nufi, sai zamanto ga masallaci na musulmi lantarkinsa ya lalace, duk musulmin ba mai ilimin harkar lantarki, ya halitta kafiri ya shigo ya gyara ya tafi. Ko ka'aba ne, ya halitta a ɗauko kafiri ya zo ya aiki a ciki ya fita ya tafiyarsa. Domin lokacin da Shehu Ibrahim ya ce kada a taɓa makama Ibrahim, ai sai da aka ɗauko kafirai daga Amerika aka kawo su suka auna suka ce eh, za mu iya tada raba makama Ibrahim da Ka'aba, amma sai an sa ainihin wato bam a wani gini da Saidi Ibrahim da Annabi da Saidi Umar yayi na laka, ya jona tsakanin Ka'aba da Maƙamin Ibrahim. To wannan abin ya zama ƙarfi, in sai an sa masa bam, in aka sa bam sai ya so mu wargaza Ka'aba, kana Maƙamin Ibrahim ya gusa. To daga nan aka haƙura. Kaga wannan kafirai ne aka ɗauko daga America. To saboda haka ad-daruratu tubihul mahdhurat, lalura tana halitta abin da aka hana aikata. Har ila yau akwai abin da yake faruwa, na ji da yawa mutane suna tsogungumi, suna gunaguni cewa misalin ana da ko shugaba ko shugaban ƙasa ko wani gwamna ko wani menene dai wanda suke da masu raka su, kamar ADC ake cewa ko menene. To wa'annan Wai idan kafirai ne ba za su shigo masallaci ba. Wannan akwai, ya kamata a sake nazari akan wannan. Ya kamata in dai zaka, in ba za ka iya hana gwamna ya shigo ba, to su ma ba za ka iya hana su shigo ba. In ko za ka iya hana gwamna ya shigo, to za ka iya hana su shigo. Domin abin da Laraba suke cewa, idza aratta an tuta'a fatlubil mustata'a. In kana son a yi abin da kake so a yi, to ka nemi abin da za a iya yi. In dai har za ka yi da constitution na Najeriya, to babu yadda za ka yi. Wannan kawai gara ma ka ɗauke shi a babe na darura tubihul mahzur kawai. Amma gunaguni da ake yi, wane ai ba musulmi ba ne, yana rako gwamna, kuma gwamna yana zuwa ɗaurin aure, yana zuwa janaza, saboda haka dan me, dan me, dan me? Ya kamata musulmi mutum ne mai wayewa, ko musulunci addini ne na wayewa, ba addini ba ne na kunci ko kuma wato takura. Ba addini ne na kunci ko takura ko rashin wayewa ba. Nasara Najran, Kiristan Najran da suka zo Madina, ai a cikin manzon Allah ya yi mitin da su, a cikin masallaci ya yi mitin da su. Za su yi sallar su, manzon Allah ya ce ku yi a ciki. Wannan shine addinin musulunci. Bai kamata musulmi ya zama jamidi ba, ya zama mutum wani cikuikuyayye, wani takurarre. To ya za a yi addinin har ya ci gaba idan ana da wannan tsukakken tunanin da kuma takurarren fahimta? Ina addini zai je gaba? To ala ayi halin dai mu ci gaba. Babu raf'i sauti fil masjidi. Wannan babu zai bayani akan hukuncin daga murya a masallaci. حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا يحيى بن سعيد قال حدثنا جعيد بن عبد الرحمن. Sai wanne ne? Wanne ne? Da Allah ya ɗan rufe man ne. حدثنا يزيد بن خميني ne ya rufe man ne. عن السائب بن يزيد قال كنت قائما في المسجد فحسبني رجل فنظرت فإذا عمر بن الخطاب فقال اذهب فأتني بهذين فجئته بهما قال من أنتما أو من أين أنتما؟ قال من أهل الطائف. قال لو كنتما من أهل البلد لأوجعتكما ترفعان أصواتكما في مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Babe kenan zai bayani akan ɗaga murya a masallaci, me hukuncinta. حدثنا علي بن عبد الله، علي بن عبد الله يا زنتر دمو. حدثنا يحيى، يحيى زنتر دمو دان سعيد. قال حدثنا الجعيد، جعيد يا زنتر دمو دان عبد الرحمن. قال يتي حدثني يزيد بن خصيفة، شيني كو يزيد دان خصيفة يا زنتر دمو عن السائب، يا كربو daga Sa'ib dan Yazid. Kale ya ce kuntu qa'iman, ina tsaye, fil masjid, a cikin a masallaci. Faha sabani rajulun, sai wani mutum ya jefe ni da tsakuwa. Fa nazartu, sai na duba, fa iza Umar ibn al-Khattab, sai na ga ashe sai dai Umar dan Khattab ne. Fa qala, sai ce izhab, kaga je ka, fa atini bi hazaini, wa in can ga su can gwada biyun can, zo man da su. Faji'tuhu bihi ma, sai na zo masa da su, na zo masa da su. Fa qala, sai ya ce man antum, kai su aye ku, aw min aina antuma, daga ina kuke? Qala, sai suka ce min ahli Taif, daga Taif muke. Qala, sai ya ce kunkuru, law kuntuma min ahli baladi, da yan nan garin ne, la'auja'tukuma, wallahi da na zazzane ku. Tarfa ana aswata kuma, za ku ringa daga muryar ku fi masjid Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a masallacin manzon Allah. To a nan daga murya a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ana magana a daga murya da surutu shine abin da aka hana. Amma in ba wannan ba, Ai kaga ba a ce kada a ƙi kiran sallah a masallacin manzon Allah ba. Kiran sallah ai kaga ɗaga murya ne. Eh, banda wannan karantarwa ba a ce kada a karantar a masallacin manzon Allah ba. Karantarwa ɗaga murya ne. To kaga a nan abin da ake magana, ana magana a kan surutu wanda yake na sururin duniya, amma ba abin da yake na addini ba, ko kuma abin da yake na maslahar jama'a ba. Kamar misali, ya tabbata manzo Allah sallallahu ana waƙa a masallacinsa. Hassan da sauran mawaƙa suna waƙa a masallacin manzon Allah. A yi waƙa ba a daga murya ba? Kaga ba zai yi ba. Kuma a gaban manzon Allah. Manzon Allah shi ke cewa, manzon Allah yake ce, sai yake cewa sai dai Hassan, mutanen fa sun mana jafa'i, ya kamata ka fa karama mana. Sai yayi baitoci, wayannan baitocin kawai dan kafin kyafta da bismillah sun shiga gari. To saboda haka a nan abin da ake magana, ana magana ne hana ɗaga murya a dukkan masallaci. Baya halitta a ɗaga murya da magana wacce take ta buƙatar kai, ko misalin hira ko kuma wani ba da labari. To wannan baya halatta musamman a masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda me? Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya ba da umarnin cewa ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiyyi. To wannan la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiy ana magana cewa baya halitta a ɗaga murya in ana tare da annabi, ana magana da annabi, a ɗaga murya sama da muryarsa, sai dai murya ta zama ƙasa da muryarsa. To tunda magana ce ake koya wa mutane ladabi, to ai manzan Allah yana nan, wa'lamu anna fikum rasulullah. Ha? Wa'lamu anna fikum rasulullah. Manzan Allah yana nan. To tunda yana nan, kaga ya wajaba a ladabtu da ladabi na me a wajensa. A masallacinsa akwai zantuttuka guda uku muhimmai. Magana ta farko, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce duk wanda ya masa sallama zai ansa. Idan ka je ka ce assalamu alaika ya rasulullah, ya ce Allah zai dawo masa da ransa ya ce wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu, wane dan wane, babanka ma zai ci albarkacinka, haihuwa ta yi rana. To tun da ka yi kasa annabi har ya faɗi sunan babanka, ai haihuwa ta yi rana. To kaga wannan, a manzo Allah sallallahu alaihi ya ce babu wani annabin da zai rasu ya kwana 40 Allah bai bashi damar tasarifi ba. Ni ne mafi girma a wajen Ubangiji da ba zai ban dama in tasiri ba sama da ƙasa da kwana 3, ma'ana mudda kwana 3. To duk wannan ma ka ɗauka yadda wasu ke cewa wannan hadisin ba ingantacce ba ne, duk ka tattara ka aje shi. Wannan ɗauko wannan hadisin na sallama, duk wanda ya man sallama Allah zai dawo man da raina in ansa masa. Ai dai wannan ya inganta ko a wajen kowa. To shi kenan a cikin sekon ɗaya a naka lissafi sau nawa ake wa annabi sallama? Shi ita ce magana. A cikin sekon ɗaya ba minti ɗaya ba, domin ba wai maganar Madina ake ba, a'a duk inda kake kai wa annabi sallama, annabi zai ji, zai ansa, zai mai maka da sallamaka. Sannan kuma magana ta biyu, duk inda kai wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salati, akwai mala'ikan da aka ajiye hamasat, wato abin nan, maganar zuci yana ɗaukarta, yana jinta. Magana ta baki wacce za a hankali yana ji. Saboda haka in kai salati ga annabi da harshe kai ko kuma da zuciya ne kai, to zai ɗauka idan nesa ne.
Manzo Allah ya ce to akwai mala'ikan da zai kai mai ya ce manzon Allah wannan wani dan wani ne ya ma salati, idan kusa ne ni da kaina zan ji salatin. Waɗannan fa hadisai ne ingantattu. To yanzu a cikin minti ɗaya kana zaton salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam so nawa ake yi? A minti ɗaya kawai salati ga annabi so nawa ake yi? To duk wannan ka tattara ka aji, wannan ka ɗauka, waɗannan ka aje su ma. Ko ka gano me yasa a cikin tahiya aka lizimta wa kowane musulmi, kuma har yanzu an rasa wani wanda zai zo da nassin da zai ce a cire wannan abin, assalamu alaika ayyuhan nabiyyu? Ba wanda yake da nassin da zai ce a cire shi daga cikin sallah. Duk tahiya sai kayi assalamu alaika ayyuhan nabiyyu. Kuma larabci ne ake waɗanda suka san larabcin, ba sai a ce assalamu alaihi, inda an ɗauka annabi yana nesa ne sai a ce assalamu alaihi, amma assalamu alaika ba wanda zai iya cire wannan nassin. To ala ayi halin dai magana ɗaga murya a masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba rashin ladabin yana tsananta idan masallacin Annabi ne, amma kowane masallaci baya halitta mutum ya ɗaga murya ya rinka surutu a masallaci. Amma ba wai ɗaga murya ne aka hana a masallaci ba, tunda ba a hana a karanta ba, ba a hana a ambaci Allah ba. Ambatan Allah ɗaga murya za a yi. Haka nan ba a hana a kiran sallah ba. To kaga wannan duk ba sa cikin abubuwan da ake magana na hana ɗaga murya a masallaci. Babu menene? Ok, to na zuwa can. حدثنا أحمد قال حدثنا ابن وهب شينيكو قال أخبرني يونس ابن يزيد عن ابن شهاب حدثني عبد الله بن كعب ابن مالك أن كعب بن مالك أخبره أنه تقاضى ابن أبي هدرد دينا عليه في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم في المسجد، فارتفعت أصواتهما حتى سمعها رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو في بيته، فخرج إليهما رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى كشف سجف حجرته ونادى: يا كعب، يا كعب بن مالك، يا كعب. قال: لبيك يا رسول الله. فأشار بيده أن ضع الشطر من دينك. قال كعب: قد فعلت يا رسول الله. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قم فاقضه. To wannan to sai dai mai ta tafiya haka, amma kamar mun yi shi. حدثنا أحمد، أحمد يا زن تدمو، قال يتي حدثنا ابن وهب، ابن وهب يا زن تدمو، قال يتي أخبرني يونس، يونس يا زن تدمو دان يزيد، عن ابن شهاب، يا كربو daga ابن شهاب. حدثني عبد الله، يتي عبد الله يا زن تدني دان كعب دان مالك، أن كعب بن مالك، شو كعب بن مالك، أخبره يا جيا مسا أنه تقاضى يا بي واتو ابن أبي هدردن yana bin sa bashi, Kabu yana bin sa bashi, sai ya nemi ya bashi kuɗin shi. Fi ahad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a zamanin manzo Allah, fil masjid, a cikin masallaci, fartafa'at aswatuhuma, sai muryarsu sai suka dinga daga murya. Fartafa'at aswatuhuma, sai suka dinga daga murya, hatta sami'aha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, har sai da manzon Allah ya ci, saboda tsakanin ɗakin manzon Allah da gidansa guri ɗaya ne, plot ne ya saya ya gina ɗakunan iyalansa, ɗayan kuma ɓangaren ɗaya yi masallaci.
To ai kaga duk maganar da za a yi zai zama yana jin ta. To saboda haka suka ɗaga murya, sai manzon Allah ya ji. Wa huwa fi baiti, yana ɗakinsa, ma'ana yana cikin gidansa. Fa kharaja ilaihi ma, sai ya fito, hatta kashafa sijfa hujrati, sai da ya buɗe asaberin ɗakinsa, sai da ya buɗe asaberin ɗakinsa. Wana da ya kira, ya Ka'ab, ya Ka'ab, ya Ka'ab ibn Malik. Qala labbaika, sai ya ce, qala, sai Ka'ab ya ce, labbaika, an sa kiranka ya Rasulullah. Fa ashara bi yadihi, sai manzo Allah yayi ishara da hannunsa, an ta'a shatara, ma'ana sai haka, an ta'a shatara, ka bashi rabi, ka cire masa rabi, ka cire masa rabi min da nika daga bashinka. Qala Ka'ab, Ka'ab ya ce, qad fa'altu, manzo Allah an gama, an gama. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce da shi Ibn Abi Hadradin, um faqdihi, to tashi ka je ka bashi, tashi ka je ka biya shi kuɗin sa. To a nan kaga magana ta daga murya, zaka iya cewa a masallacin Annabi ma wato ɗaurowa take yi, in ta ɗauro a yi sai a yi, amma dai magana zahiri baya halitta mutum ya ɗaga muryarsa a masallacin Annabi. Kowane masallaci baya halitta a ɗaga murya in dai ba ambatan Allah ake ba, ko kuma karantarwa ake yi, ko kuma wani abu wanda yake yana matsayin hakan. Yawwa, domin yanzu kaga maganar bashi, ai kaga wani abu ne wanda zaka ce yana matsayin hakan. Yawwa, domin tayu ya bi ya bi yana kakkauce masa. To saboda haka sai ran nan ya ritsa shi, da ya ritsa shi sai ce to ka biya ni bashi na. To shine suka rinka haurawa, suka rinka haurawa har Annabi ya leko. To kuma ina son a cikin tantaunawar Annabi ya fahimci shi Ibn Hadradin ko ba ya da hali, sai manzo Allah ya ce sai dai ka abu to rage mai rage. A nan wato shi bashi wani abu ne wanda musulunci ya yi magana a kansa. Duk mutumin da yake da hali kada ya ci bashi, sawa'un kasuwanci kake ko ba kasuwanci kake ba, in dai da yadda za a yi kada ka ci bashi, kada ka ci bashi, saboda dalilai kamar haka. Dalili na farko, babu mutumin da zai ci bashi ya zama yana wato tafiya cikin hayyacinsa. Maganar ta fito? Duk ƙarfin halinka in dai ana bin ka bashi, to wallahi an tsinke maka jijiyar ƙarfin halin. Kana ganin mai bin ka bashi kamar kyanwa ce, ɓera ne ga kyanwa. Ba za ka taɓa natsuwa ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, maza Allah sallallahu alaihi ya ce bashi yana sa ai ƙarya. Bashi, mutum ba maƙaryaci ba ne, amma idan ana bin sa bashi zai sa ya gillara ƙarya. Banda wannan, wato babu abin da yake wahal da mamaci a kabari irin bashi. Yana wahal da mamaci. Shi yasa shari'a ta ce idan mutum ya mutu, abin da za a soma yi a biya bashi. Idan ya cinye dukiyarsa gaba ɗaya, magada kowa ya kama gabansa, ai ba su suka nema ba. A biya masa bashi ya zauna lafiya, su kuma su tafi, dama da a hannun Allah yake, su je kowa ya samu rabansa, saboda haɗarin bashi. Maza Allah sallallahu alaihi wasallama farkon addini, idan aka kawo mutum aka aje shi, an masa wanka, an masa likafani, in za a yi masa sallah, abin da Annabi yake tambaya, ana bin sa bashi? Idan aka ce Annabi ana bin sa bashi, sai ya shiga ya ce to ku yi wa dan uwanku sallah, ma'ana sai yadda Allah ya yi da shi. Kaga akwai haɗari a ciki, akwai haɗari. To a nan abin da ya sa na ɗauko wannan maganar, wato mu musulmi musamman 'yan kasuwa, Yahudawa suna sane da wannan maganar, Suna sane da ita. Saboda haka da gayya aka sauƙaƙa hanyar bashi, ake karkaɗa mana tsaba a ƙwarya ta da shi. Bashi ba yadda za a yi Bature ko Bayahude ya juya musulmi in ba ta kan bashi ba. Yawwa. Wallahi da a ce ƙasashen musulmi Turai ba sa bin su ko kwabo, wallahi sai abin da suka shirya wa kansu. Idan suka ce da Alkur'ani za su yi aiki, wallahi da shi za su yi aiki. Amma tunda ana bin su bashi, an lafta musu bashi, to wallahi ba su isa su yi abin da suke so ba, sai dai abin da ake so. Yanzu kai haka kawai ne za a rinka zuwa har gida ana cewa gashi, hannu kawai za ka sa, hannu kawai za ka sa. In babu haɗari a wajen ai maka wannan, hannu kawai za ka sa, ai ba komai, ai ko miliyan nawa kake so, bismillah za a baka. Banda wannan, yanzu irin taimakon da Turai take wa ƙasashen duniya, na Allah da Annabi ne? Ba na Allah ba ne da Annabi. To saboda haka, wato ƙasashe namu na musulmi, da za mu fahimci haɗarin da ke cikin bashi, mu daure mu yi bajet da abin da muke da shi, wallahi da ya fi mutunci. Amma mun riga yanzu ruwa mun an ci mu, ruwa ya kawo iya wuya, ba yadda za a yi. Babu wata ƙasa wacce za ta ce ta fi ƙarfin bashi. To yanzu dan Allah, yanzu yanayin da muke ciki yanzu a Najeriya, inda abin nan ba haɗari, Turawa bai kamata su yi mana faɗa ba, ba Ingila ya kamata ta yi mana faɗa ba, ta ce ku rage bashin nan Najeriya. To amma ba wanda yake ciya da mu kala, sai dai ku karɓa, ku karɓa, ku karɓa, saboda an san shi ne yancin da in dai an ci bashin, to babu yadda za mu iya yin wani abu. To ai abin da ya sa bara ka je shi matsala duka kowayo ya san naki, saboda akwai fahimta ta Musulunci da fahimta ta Yahudawa wajen sha'anin bashi. Musulunci yana ganin bashi ba da shi ibada ne, ba da bashi a Musulunci ibada ne. Mutum ya mutsu ya nemi bashi a wajenka ka bashi, to ka samu lada. Kuma in za ka nemi ya biya ka, ka nema da mutunci. In ma ka ga abin da wahala, ce ka yafe masa, sai Allah kai ya ƙara maka. To amma su wato dole sai an ɗora maka ruwa, sai an ɗora maka kuɗi. Babu wani bashin da za a ce Turai ta bai wa ƙasashe matasa wanda za a ce babu ruwa. To a nan ne magana ka ta taso cewa idan aka baka bashi, za a ce sai nan da shekara 4 ko 5 ko 10. Ka san dabarar, ba wai yafe maka bashin za a yi ba, ana nan ana tattara bashin kafin waɗannan shekarun. To ka san an gama da kai, saboda in ka tara abin da za ka biya, ka tara abin da za ka biya na ruwan, sai ka ga an kusan cin rabin kuɗin da aka baka. Maganar ta fito? An baka miliyan 10, to sai aka ce ba za ka soma biya ba sai ka shekara 5. In Allah da idan ka tara, za ka ga cewa abin da na kuɗin ruwa ya taru ya kai miliyan 5 a cikin shekara 10. To daga nan za ka soma, to daga nan kuma za a tafi zuwa shekara 10 ko 20. Kana da tafiya kuɗin yana taruwa, kana tafiya kuɗin yana taruwa, kuma duk abinka baka isa ka ce ba za ka biya ba. Kuma a ce a yafe maka nan ne kuma ya fi sharri. Eh, ai in aka yafe makan sai an samu kuma wani gurin da za a illata ka. To ala'ayi halin dai ba magana ne ba harka administration na kiya ba, amma dai na san Musulunci yana ƙin bashi.
Kuma yana baiwa musulmi shawara inda yadda za a yi kada ka ci bashi, to kada ka ci bashi. Saboda me? Duniyarka da lahirarka ka zamanto kana da mutunci, kana da natsuwa. Allah ya ce walillahi al'izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minin. Mutumin da ya ci bashi babu zancen mutunci a tare da shi, babu maganarsa. Yawwa, ko da yaushe a iya taka shi, a iya yi masa abin da ake so. Kuma wanda ake bin bashi baya da yanci. Wanda ya ce magana ta sosai. Allah ya kyauta. To, babul halqi ko halq wal julus fil masjidi. Mene halq ne ko mene ne? Wasali sama ne ko ƙasa? To. حدثنا مسدد قال حدثنا بشر بن المفضل عن عبيد الله عن نافع عن ابن عمر قال: سأل رجل النبي صلى الله عليه وسلم وهو على المنبر: ما ترى في صلاة الليل؟ قال: مثنى مثنى، فإذا خشي الصبح صلى واحدة فأوترت له ما صلى، وإنه كان يقول: اجعلوا آخر صلاتكم بالليل وترا، فإن النبي صلى الله عليه وسلم أمر به. حدثنا مسدد، مسدد يا زنتر دمو، قال يتي حدثنا بشر بن المفضل، بشر بن المفضل يا زنتر دمو، عن عبيد الله يا كربو daga عبيد الله، عن نافع يا كربو daga نافع، عن ابن عمر يا كربو daga ابن عمر. قال ya ce سأل رجل, wani mutum ya tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci tabbata gare shi, wa huwa ala minbari, manzo Allah yana kan minbari, ma tara fi salatil layli, manzo Allah mai hukuncin sallar dare ya kamata mutum yayi? Qala, sai manzo Allah ya ce masna masna, raka'a biyu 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 za a dinga yi, raka'a biyu biyu, ayi biyu ayi sallama, ayi biyu ayi sallama, ayi biyu ayi sallama. Fa idza khashiya subha, idan mutum yana jin tsoron asuba ta yi, salla wahidatan, sai ya raka'a ɗaya tak, sai ta hiya ya sallama, fa autarat lahu, sai ta masa wuturi. Fa autarat lahu ma salla, sai ta masa wuturin abin da ya salla. Wa innahu kana yaqulu, manzo Allah ya kasance yana cewa ij'alu akhir salatikum bil layli, ku sanya ƙarshen wato sallar ku da daddare wutaran wuturi. Fa inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam amara bihi, manzo Allah ya ba da umarni da yin haka. To wannan wato yana magana akan sallah, a tsarin sallah ta nafila ta dare ko ta rana, amma dai musamman sallah ta dare ta zamanto raka'a biyu za a yi, kuma ana bayyana karatu ne a ciki. Ita ma nafila ta rana raka'a biyu za a yi, a yi sallama, amma ana ɓoye karatu. Fa iza khashiya subh, idan mutum yana jin tsoron asuba, salla wahidatan, sai salla raka'a ɗaya, fa autarat lahu, sai ta yi masa wutarin ma salla, abin da ya sallata. Don manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance yana umarni da haka. To a nan magana ce ta wutiri. Akwai nafilfili da yawa waɗanda ake buƙatar mutum ya yi su da daddare. Akwai nafila ta bayan sallar isha, akwai nafilfili waɗanda ake son mutum ya tashi bayan ya yi bacci ya yi alwala ya yi su. To sannan kuma idan mutum ya tashi kafin sallar asuba, akwai nafilfilin da ake son a yi, kamar misalin raka'atayil fajr. Idan an yi as-salatu khairun minan naumi, kaga ba a yi sallah ba, za a yi ta. To a nan malamai suke bayanin cewa saboda wa'annan ababen darajar wuturi ta fito. Idan da za ka zo masallaci Sallar asuba sai kaga cewa limaminka idan kai a raka'atainil fajari za ka iya gamawa kana ka same shi, sai ka yi. Idan ka ga ba za ka iya ba, kafin ka yi raka'a ta tsere maka, bari raka'atainil fajr ɗin ka yi sallah asuba. Idan ka zo ka ga za ka iya yin shafa'i da wuturi, to kai shafa'i da wuturi. Idan ka ga ba za ka iya shafa'i da wuturi ba sai wuturi, to sai ka yi wuturi. Ala ayyi halin dai, wuturi shine abin da ake son ya zamanto ƙarshen abin da mutum zai yi da daddare a ƙarshen nafilfilinsa. An san karatun ko ya fito ba? To. حدثنا أبو النعمان قال حدثنا حماد عن أيوب عن نافع عن ابن عمر أن رجلا جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم وهو يخطب فقال: كيف صلاة الليل؟ فقال: مثنى مثنى، فإذا خشيت الصبح فأوتر بواحدة توتر لك ما قد صليت. قال الوليد بن كثير: حدثني عبيد الله بن عبد الله أن ابن عمر حدثهم أن رجلا نادى النبي صلى الله عليه وسلم وهو في المسجد. To, da Allah kada ku ce na yi fifa iya koma baya. Wannan karatu na gaba yana nuna mana cewa limami yana huɗu ba ya iya ya yanke wani bayani in ta kama. Maganan ta shigo? Yawwa. Ka iya a masallaci limami yana kan mumbari ya iya katsa huɗu ba ya yi wata magana wacce take ta gyaran addini, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka tambaye shi a nan ya ba da ansar. Abin da yasa yanzu shi wannan mutum manzo Allah ya bashi, ya tsaya ya bashi ansa, ba a san daga inda yake ba, kuma ba a san in aka gama sallan ko zai iya tsayawa ba. To saboda haka bashi ansan shine abin da ke daidai. Banda wannan, babu shakka raka'o'i biyu na juma'a suna matsayin raka'o'i biyu na azahar, amma ba suna daidai da cewa ba za a yi magana ba, ba za a yi wani abu ba. Ma'ana raka'o'i biyu na azahar ai kaga ba za a yi magana ba. To waɗannan raka'o'in da ake na juma'a suna daidai da raka'o'i biyu na azahar waɗanda ba a yi ba. Maganar ta fito? To duk da haka ne, to ba za ka ɗauka ba za a yi magana ba. In ta kama a yi magana sai a yi magana. Wani mutum wata rana manzo Allah sallallahu ya shigo, manzo Allah yana huɗu ba, sai ya shigo ya zauna. Sai manzo Allah ya ce, a kai bawan Allah, kai nafila ne? Ya ce ai ban. Ya ce to tashi mana kai nafila. To wannan yana daga cikin abubuwan da suke nuna cewa in ta kama a kan mimbari limami ya katse huɗu ba yi wata magana ta addini, za a iya yin haka.
Raka'o'i ko huɗu ba? Mace raka'o'in biyun ko huɗu ba ake magana?
A'a, abin da nake magana, ina magana cewa sallar juma'a a zahar ce aka rage raka'a biyu, huɗu ba take matsayin raka'a biyun. To wannan raka'a biyun ya halitta ana cikin huɗu ba limami ya yanke wani bayani na addini. Magana ta fito? Yau dan kada a duba cewa to ai ita ma raka'a biyu ce, dan me za a yi magana? Ai azahar ce raka'a huɗu aka biyu nan biyu nan, an yi biyu sallah biyu huɗu ba. To wannan na huɗu ban ba wai haka suke ba za a yi magana ba, za a iya magana. Yawwa, mahallin shahidi ko shine gashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana kan mumbari, wani ya tambaye shi yaya tsarin sallar dare ke, manzo Allah ya bashi ansa. Magana ta fito? Yawwa. كيف صلاة الليل؟ فقال: مثنى مثنى، فإذا خشيت الصبح فأوتر بواحدة توتر لك ما قد صليت. قال الوليد بن كثير: حدثني عبيد الله بن عبد الله أن ابن عمر حدثهم أن رجلا نادى النبي صلى الله عليه وسلم وهو في المسجد. حدثنا أبو النعمان، أبو النعمان يا زن تدمو، قال حدثنا حماد، حماد يا زن تدمو، عن أيوب يا كربو دغ أيوب، عن نافع يا كربو دغ نافع، عن ابن عمر يا كربو دغ سيدي عبد الله بن عمر، أن رجلا wani mutum ja'a ya zo ila nabi sallallahu alaihi wasallam, zuwa wajen manzon Allah, wa huwa yakhutubu, yana khutuba. Fa qala, sai ce kaifa salatul layli, ya sallar dare take? Fa qala, sai manzon Allah ya ce masna masna, raka'a biyu raka'a biyu za a yi sallama, ko ce raka'a biyu ayi tahiyya ayi sallama. Fa idza khashita subha, idan ka ji tsoron asuba ta keto, gari ya waye, fa autar bi wahidatan, kai wutiri da ɗaya, tutiru laka ma qad sallaita, za ta mayar maka abin da sallar da kai ta nafila, wato mara ta shiga ciki. Qala al-Walid ibn Kasir, Walid dan Kasir ya ce haddathani Ubaidullah, Ubaidullah ya zantar da ni, Abdullahi shine Abdullahi, anna Ibn Umar, sai Sidi Abdullahi dan Umar, haddathahum, ya zantar da su, anna rajulan, wani mutum, na da Nabi sallallahu alaihi wasallam huwa fil masjidi, ya kira manzon Allah ya tambaye shi yana cikin masallaci. حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن إسحاق عن ابن عبد الله ابن أبي طلحة أن أبا مرة مولى عقيل بن أبي طالب أخبره عن أبي واقد عن الليثي قال بينما رسول الله صلى الله عليه وسلم في المسجد فأقبل ثلاثة نفر، فأقبل اثنان إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وذهب واحد، فأما أحدهما فرأى فرجة فجلس، وأما الآخر فجلس خلفهم. فلما فرغ رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ألا أخبركم عن الثلاثة؟ أما أحدهم فآوى إلى الله فآواه الله، وأما الآخر فاستحيا فاستحيا الله منه، وأما الآخر فأعرض فأعرض الله عنه. حدثنا عبد الله، عبد الله يا زن تدمو أن يوسف قال يا أخبرنا مالك، مالك يا زن تدمو، عن إسحاق يا خبرك إسحاق دان عبد الله دان إسحاق ina zakiri ina wannan dan gidan liman ina ci na ba ta nan an Ayuba an Ishaq ya karɓo daga Ishaq dan Abdullahi dan Abi Talha anna Aba Murra, cewa Abu Murra maula Aqil, baran ba Aqil dan Abi Talib, akhbarahu, ya ga masa, an Abi Waqid, ya karɓo daga Abi Waqid al-Laisi, kala ya ce bainama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wata rana ne dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fil masjid, yana masallaci, fa aqbala thalathatu nafarin, sai mutane uku, yana masallaci mutane uku sai suka zo suka shigo masallaci. Fa aqbala ithnani ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, biyun sai suka danno suka doso wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kai tsaye. Wa dhahaba wahidun, ɗayan kuma sai ya koma. Fa amma ahaduhuma, ɗayan su suna tahowa suna tahowa, fara'a furjatan, sai ya ga kafa, fajalasa, sai ya zanna. Wa amma al-akharu fajalasa khalfahum, ɗayan sai ya zauna bayan su. Falamma faraga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama, qala, sai ya ce ala ukhbirukum, ya zuba zan baku labari ba an salasa akan wa'annan mutane uku. Amma ahaduhuma, ɗayan su, fa'awa ila Allah, ya taro zuwa ga Allah, fa'awahu Allah, Allah ya taro shi, ma'ana ya zo ya taso wa Allah, Allah shi ma ya yi mara balale da shi. Shine wanda ya zo sai da ya zo kusa da annabi ɗin. Wa amma al-akhar, ɗayan ko fasahaya Allah minhu, ɗayan wanda ya ga ba zai iya kyakketa mutane ba, inda ya samu guri ya tsaya, ya inda ya samu guri nan ya tsaya, to wannan kamar wanda ya ji kunyar Allah ne, Allah ya ji kunyarsa. Wa amma al-akhar, ɗayan ko wanda ya tafiyarsa, fa arada Allah anhu, ya kau da kai gabarin Allah, Allah ma ya kau da kai gabarinsa. Su uku ne suka taho. To da suka taho su uku ɗin nan, ɗaya sai ya doso wajen annabi sosai, ya kutso wajen jama'a. To ɗayan suna tahowa tare, suna tahowa tare, sai ya ga cewa ga wani guri nan, bara sai ya samu guri sai ya zauna. Ɗayan kuma sai da ya danno, sai da ya zo. Wancan ɗayan ko da ya ga kawai kokar jinin jama'an ya gani, kawai sai ya bauɗe, sai ya tafiyarsa. To shi ne maza Allah ya ce ɗayan wanda ya danno sai da ya ƙaraso wajen annabi, ya ce ya yi mara balale da Allah, Allah ya yi mara balale da shi.
Wannan ko wanda suna tahowa suna tahowa ya ga dai kai tattaka mutanen nan, dafa kafaɗar su ɗin nan, kada ya zama fito ana ɓata musu fa, bara ga wani guri na in zauna. To ya ji kunyar Allah, Allah ma ya ji kunyarsa. Wancan ko wanda ya kama gabansa, shikenan ya kama gabansa, Allah ya yi mi, shi ma ya kama gaba, ya kauce masa. To wannan wato magana ce akan ladabin shiga wajen mutane. Idan mutum ya zo ya shigo ya tunkaro mutane, to babban abin da ake so, abin da ke hankali, ina ne gurin zaman ya tiƙe, sai ka zauna nan. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kana yajlisu haythu intaha bihil majlisu, duk inda guri ya kure to a nan manzo Allah yake zama. To baya halitta mutum ya rinka keta mutane. Ka zo a makare amma ka rinka keta mutane kana dannawa ba tare da wani dalili ba, wannan baya halitta. Akwai rashin hankali, akwai kuma jawo wa kai bakin jini da kuma wulakanci. Yawa, domin lokacin da kake wannan to wani ya riga ya gama kulewa da kai. Amma da in ka samu gurinka ka zauna to shi kenan salamun ƙaulan. Taro ne dai ka zo kuma ka samu guri ka zauna, kai ɗaya ne daga cikin mutane. To amma akwai abin da yakan faru, ka zo a hango ka a ce taho taho, to wannan kuma bai kamata ka ce a'a ba, baya halitta. Don malamai suke cewa Allah ne ya girmama ka, idan ka mayar da girmamawa ta Allah to kaga wannan kuma baka kyauta wa kanka ba, balantana Allah. Yawwa, to kaga abin ya sha bamban. In ka zo abin da ke matakin farko inda mazauni ya tike ka zauna nan, amma idan aka ce yau gaba ko kuma wani ya tashi ya baka gurinsa, to wannan girmamawa ce ta Allah ya girmama ka. Yawwa, to shine.
Amma akramakallahu, wani zai ce bari ya koyi da wancan na farkon.
Na'am?
Wace wani zai ce ina sha'awar ya koyi da wancan na farkon.
Ya ai wancan na farkon ai bai harkarsa ai ba ta yi kyau ba. Mutumin da ya kauce wa Allah, Allah ya kauce masa.
A ba shi ba, wanda ya gabato ɗin.
Wanda ya gabatan, to ai a kansa nake magana. Wanda ya gabatan a kansa nake magana. Baya halatta ka ce kai ta kutsowa, kai ta kutsowa, kai ta kutsowa. Eh, lalle kana son abin kam, amma kuma in baka yi hankali ba sai ka tattaka wasu ko ka mammangar wasu, kaga wannan ba daɗi. Yawwa, hakika so ne magana ta fito, san kada abin yasa kake son kai gaba gaba za ka yi. Eh, amma ban san mai Malam Bashir yake sanya.
Dama kamar yadda aka ce fa'awahu Allahu, to shi ma ina sha'awar hakan.
Eh. To ai shi nake faɗa. To amma duk da haka sai mutum ya bi a hankali. Idan ka dunguri hullar wani ba zai yafe ba, ko ka je ka za ka faɗi ka dafa ka faɗa wani sai ya yi tsaki. Yawwa, ka gani, ka gani.
Kunyar Allah, shi ma Allah ya ji kunyarsa.
E, to ala'ayi halin da in dai da yadda za a yi, Malam Bashir, inda yadda za a yi a shigo ɗin a shigo, amma magana ta sosai, in harkar taro ce a zo da wuri. Harkar taro in kana son salamun ƙaulan to ka zo da wuri. Ba wanda zai ce ya zo ya tada kai, kai ne za ka ce ka tashi ka ba wani. Yawwa. Amin, amin. Amin, amin. To wannan shine babul istilqa'i fil masjidi wa maddir rijli. A babe kenan na istilqa'i, yin kwance rigingina a masallaci, wa maddin rijli da miƙe ƙafa a masallaci. حدثنا عبد الله بن مسلمة. A waccan, Malam Bashir, wato akwai tunda magana ake ta wajen taro, akwai abin da ya faru wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, juma'a, ran juma'a ne, To wani mutum ya zo a makare ya dinga dannowa kamar yadda kake faɗa ɗin nan, ya dinga dannowa, ya dinga dannowa, ya dinga dannowa, sai da ya kawo kusa da annabin. Amma kuma annabi ya dinga yi masa faɗa, ya ce wani irin abu ne wannan, ka zo a makare, kana ta kutso mutane, kana ta mangar mutane, kana ta barbaɗa wa mutane ƙasa, wani irin abu ne, ka cuci bayan Allah, ka cuce ni, ka cuci Allah. Eh, to ai ran juma'a baya halitta, baya halitta ran juma'a sai masallaci ya cika sai ka zo ka keto mutane, baya halitta. Duk inda guri ya samu sai ka zauna, ko kuma ka fito da wuri ka samu inda kake so ka zauna. Eh, amma in ba haka ba baya halitta. Eh.
Karmakalla masu zuwa kuma su yi ɗauro alwala in abin su taware sai su tafi ɗaurowa wajen ɗaurowa sai su rinka tattaka.
Sai su yi me?
Wajen shigowar suna da a wajen alwala su taware sai suka tafi ɗauro alwala da kuma dawowa sai su rinka tattaka.
Eh. To a'a, shi wannan ai an yi magana a kansa. Abinda malamai suka faɗa, idan mutum ana zaune a masallaci ko wajen karatu, buƙata ta tashi zai yi bawali ko zai sake alwala, shine a haƙu da wannan gurin, shine a haƙu da wannan gurin. Yawwa, wani ba zai zauna ba, wani ba zai ce to ai ka tashi, ka tashi da rabanka, a'a baya halitta. Shine a wajen ko ya aje wani abu ko kar ya aje wani abu, shine a haƙu da ya zo ya zauna wannan gurin. Yawwa, eh, wannan shine abin da malamai suka faɗa. Illa dai akwai abin da yakan faru manya-manyan masallatai kamar na Makka da na Madina. Mutane ne za su zo sai a hayar su, su zo tun da wuri sai su yi shimfiɗa, ko su zauna kai ko su koma gefe. Kai kuma kana can kana harkarka, sai an kusanta da iƙama sai ka yo tsinke saboda ka san kana da guri. Kana zowa shi sai ya tashi ya fita, kai sai ka zauna. Dama biyansa za ka yi. A Makka ake wannan da Madina. Eh, wannan sai dai a samu malaman Makka ko ya halitta ai ko ba ai ko bai halitta ba, to wannan sai malaman Makka. To sai wanne? حدثنا عبد الله بن مسلمة، عبد الله بن مسلمة يا زنتر دمو، عن مالك يا كبر daga مالك، عن ابن شهاب يا كبر daga ابن شهاب، عن عباد بن تميم يا كبر daga عباد بن تميم، عن أمه يا كبر daga dan uwan babansa, annahu ra'a rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ga manzon Allah mustalqiyan yana rigingine, ya kwanta rigingine fil masjid a cikin masallaci, wadi'an ihda rijlaihi ala al-ukhra, ya ɗauki kafa ɗaya ya dora kan ɗaya. Wa an ibn Shihab, ibn Shihab ya ruwaito an Sa'id ibn al-Musayyib daga Sa'id ibn al-Musayyib qala ya ce kana Umar wa Uthman yaf'alan dhalik, sai dai Umar da sai dai Usman sun kasance suna aikata haka. Ma'ana dai abin da ake nufi a nan, idan mutum yana masallaci babu kowa ko ba mutane, to ya iya ya kwanta ya yi rigingine ko ya ɗauki kafa ɗaya ya ɗora a kan ɗaya, wannan babu laifi akan wannan. Babul masjid ya kunu fi tariqi min ghairi dararin nas. Ai hudun ta kusa ko? Saura minti nawa ne? Saura kwata? To, a ɗan ƙara. Babul masjid ya kunu fi tariqi min ghairi dararin bin nasi. Wa bihi qala al-Hasan wa Ayyub wa Malik. Bayani zai akan masallacin da za a yi shi kusa da hanya, amma ba inda zai cutar da mutane ba. حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب قال أخبرني عروة ابن الزبير أن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت: لم أعقل أبوي إلا وهما يدينان.
Menene addina? ولم يمر علينا يوم إلا يأتينا فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم طرفي النهار بكرة وعشيا. ثم بدا لأبي بكر فابتنى مسجدا بفناء داره، فكان يصلي فيه ويقرأ القرآن، فيقف عليه نساء المشركين وأبناؤهم يعجبون منه وينظرون إليه. وكان أبو بكر رجلا بكاء لا يملك عينيه إذا قرأ القرآن، فأفزع ذلك أشراف قريش من المشركين. حدثنا يحيى هذا التدمو أم بكير قال حدثنا الليث، ليس هذا التدمو، عن عقيل بن أبي شهاب قال أخبرني عروة ابن الزبير، عروة بن الزبير يا تدمو، أن عائشة، سيدنا عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم، ما تم زن الله قالت تاتي لم أقل أبوايا، ni tunda na tasa, shine lam aqil abwaya, tunda na tasa, lam aqil abwaya illa huma yadinani, tunda na tasa na samu iyayena suna addini. Magana ta fito? Tunda na tasa na ga iyayena suna addini. Yawa. Walam yamur alaina yawmun, ba wata rana, illa ya'tina fihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, face manzo Allah zai zo gidanmu, tarafayin nahar bukuratan wa ashiya, ko da safe da yamma, zai zo da safe, zai zo da yamma. Saboda me? Saboda sai dai Abubakar abokinsa ne tun kafin annabtaka. Suma badali Abi Bakarin, sannan sai dai Abubakar wasu abubuwa suka taso, faftana masjidan, sai ya gina masallaci bifina idarihi, a cikin gidansa, saboda sallah ta ibada, sallah ta farilla, su kafirai ba sa son wato sai dai Abubakar ba sa son sai dai Abubakar ya dinga nafila a harami, saboda idan yana yi sai kuka ya rinka rinjayarsa. To idan kuka yana rinjayarsa kuma sai a kewaye shi, Larabawa da mata sai su kewaye shi. To wannan sai zaman to Ƙuraishawa ba sa so. To Ibn Dughna, wanda shine wanda ya taɓa yi masa garanti, sai ce to Abubakar ne ina ganin gaskiya gara ka kauce wajen nan saboda kada a sake samun rigima kai da mutanen nan. To sai zo gina masallaci a gidansa yake sallah. Fa kana yusalli fi, yana sallah a cikinsa, wa yaqra'u alqur'ani, yana karanta alqur'ani. To a suma badala Abubakar, sannan ya bayyana ga sai dai Abubakar, faftana masjidin, sai gina masallaci bifina idarihi, a farfaje gidansa. Fa kana yusalli fi, yana sallah a cikin sa, wa yaqra'u alqur'ani, yana karanta alqur'ani. Fa yaqifu alaihi nisa, amma duk da haka dai matan Laraba sai su dinga zagayewa, suna zagayewa to wajen, wa abna'uhum, da ayyansu, ya ajabuna minhu, suna mamakin sa, menene yake sa shi kuka? Wa yanzuruna ilai, suna kallon sa. Wa kana Abubakar rajulan baka'an, sai da Abubakar ya zama mutum ne mai yawan kuka, la yamliku ainihi, ba ya iya mallaka idanuwansa, idza qara alqur'ani, idan ya karanta alqur'ani. Fa abza zalika ashraf Quraish, wannan abin sai ya sa Quraishawa kuma hankalinsu ya tashi, min almushrikin, daga da kafirai, so ga cewa ai ga wata hanya ta cin su yaƙi bilis, tunda za a janye masu ‘'ya'yansu da matansu. To shine. To duk da yake dai yan uwa ana ban kwana da wata, to kuma ba a samu an ci gaba da tsarin da muka taho da shi ba, amma dai akan rage minti 10 saboda tambayoyi na azumi da kuma abin da ya shafi wannan ibada tamu. Idan akwai mintuna guda 5 zuwa 10, ina sauraron masu buƙatar haka.
Tambaya.
To Malabas na ma Nasir, na'am Malabas.
Ya karan kula bai samu yin raka'atai alfajar ba.
Na'am.
Ana idar da sallar asuba zai iya yin wannan lokaci?
An ce sai rana ta ɗaukako, domin idan aka yi sallar asuba baya halatta a yi nafila sai rana ta fito ta ɗaukako gwargwadon tsawon goron mashin Larabawa. Na'am.
Malamai sun ce waya athimul maru bayna yadayil musalli in kanat lahu manduha. Wanda zai bi gaban mai sallah to zai samu zunubi, amma idan shi wanda zai bi din yana da wajen da zai bi. Amma idan wanda zai yi sallan ya zo ya tada sallah bakin hanya ba inda za a bi sai ta nan, to shine mai laifi. Abinda ake so idan mutum zai sallah ya samu ginshiki ko ya samu wani gefe ko ya sa sutura, wannan shine. Amma suturan nan mu fahimci gwargwadon abin da ake buƙata, gwargwadon iya yadda za mu yi ruku'i ko sujada shine kawai ake buƙata. Na'am.
Malam, ina tambaya.
Na'am.
Ni dan mutum ne, ni dan kama a misali, ni dan ne ɗauki alkawari da ɗan uwan shi in bai cika ba, ni dan ni kamar mutum, ni dan ya faɗa, ni dan in abinci ya ɓata in ya samu, ni dan dai wa ni dan Allah ni dan azumi guda uku da ya halatta ni azumi.
A'a, wannan ba a ce maganar azumi bai taso ba.
A kamar a misali abu na ne ya ɓata. Ni dan nake faɗa in dai na same shi, ni dan na wa Allah alkawari ni dan mishi azumi guda uku.
A in ka yi alkawari sai ka cika alkawarinka. Eh, sai ka cika alkawarinka.
Idan ni kamar a misali ni dan mutum, ni dan ya ɗauki alkawari da ɗan uwan shi in bai cika ba, ni dan mene mutum?
Yana da laifi a wajen Allah. Ko Allah kai wa alkawari ko dan uwanka kai wa alkawari, in baka cika ba akwai zunubi.
Dangane da shan azumi,
Na'am. Na'am.
yara ɗalibai kamar daga nan Wudil za su taho gida ko za su sukan sha azumi.
Na'am.
Na ji suna irin wannan magana.
Daga nan zuwa Wudil mil nawa ne?
Ya wuce kilomita 30.
To abin da malamai suka ce mil 48 shine wanda ake shan azumi da shi, amma ba wai abin da bai kai haka ba. Amma shi ma an ce a yi azumin ya fi a sha. Saboda haka daga nan zuwa Wudil bai kai a sha azumi ba.
Karamakallahu,
Na'am?
mutum ya sahur.
Eh.
Da ya sahur, bayan an ya idar da sallah ya dawo daga masallaci, sai sauro ya shiga masa sai ya amai.
Sai me?
Sauro ya shiga masa maƙogwaro sai ya amai. Ya
Ba ya da azumi, sai ya kama bakinsa sai ya rama wannan azumin. Sai ya rama wannan azumin. Na'am.
Malam, wai baya halatta mai itikafi kamar za a sallaci gawa a masallaci ya je a tsaya a yi da shi?
Gaskiya ne, mai itikafi ba a yadda mai itikafi ya fita daga wajen itikafinsa ba don gaida marar lafiya ko sallar janaza ko wani abu in ba wanda yake na lalurarsa ba, kamar zuwa bawali ko bayan gida, ko kuma bai da mai kawo masa abinci zai je kai tsaye ya siyo abinci ya dawo, ko bai da lafiya kai tsaye je kyame ya siyo magani ya dawo. In ban da wannan ba a yadda ya fita daga wajen ibadarsa ba.
Masallaci za a yi. Ko a masallacin za a yi kamar yau ne ko?
To a wannan ina gaya maka dai abin da malamai suka faɗa ne. Sallar janaza ba ta kama mai ya sunansa ba, mai itikafi ba zai je sallar janaza ba. To amma wannan in yana ganin kamar ta faɗi ga sassa ne ya yi, to Allahu alamu. Eh, ka fahimce ni? Domin abin da ya sa tunda su malamai, ina zuwa ɗan samari, tunda su malamai ga nassin da suka faɗa, ni shi zan faɗa. Yawwa, an ce ba ta kama shi ba, garin marar lafiya duk wannan ba su kama mai abin nan ba. Amma kamar yadda na faɗa, idan tunda an ganta ga ta gasassa aka yi, to Allahu alamu. Eh, na malam.
Malam, mutum misali kana so kamar brush da ake yi da azumi ya halatta?
Maganar brush da maganar asawaki da ɗanyen abu, wannan kauce masu ya fi yin su, saboda akwai haɗari idan kai asawaki da ɗanyen abu, galmin abin ko ɗacin abin ya shiga maƙogaranka, abin da ya kai maƙogaro ana ba shi hukuncin abin da ya je ciki, saboda ba za ka iya dawo da shi ba. Ba za a ce goge baki da burush baya halitta ba, Amma ba ka da yadda za ka mallaki kanka idan gas ɗin ya shige ka, gas ɗin da ke cikin wannan kullun, to in ya shige ka ya wuce maƙogaran, ya shiga maƙogaranka, ana ɗaukan ya shiga cikin ka ne. Azumi yana ɓaci ne da abin da mutum ya shiga ba da abin da ya fita ba. Saboda haka rashin yin makilin da asawaki da ɗanyen abu ya fi yin sa ga mai azumi, amma ba za a ci ya ɓata mutum azumi ba, domin ya danganta ga yadda ka yi control ɗin kanka. Na'am.
Malam, malamai suna cewa an hana nafila lokacin da
A'a malam, ni nan ba fatawan malamai nake ba. Abinda kake buƙata shi za ka gaya min, in na sani in gaya maka, in ban sani ba shi kenan.
Me hukuncin yin nafila lokacin da
Na'am. Na mai itikafi? Yawa, mai itikafi ba daidai ba ne ya rinka daga murya wajen zikiri ko karanta Alkur'ani, saboda me? Akwai haƙƙin abokanan zama. Baya halitta mutum ya rinka cutar da abokanan zamansa. Lokacin da kake daga murya da karatun Ƙur'ani ko kake daga murya da zikiri, wani shi bacci yake son yayi, kuma ba lalle sai ka daga murya za ka iya karatun Ƙur'ani ko zikiri ba. Saboda haka ka yi yadda ba za ka cutar da wani ba. Wannan shi ne daidai.
Ya iya yin idi a inda yake itikafi ko ba sai ya fita wani masallaci?
A'a, zancen ya iya yin inda yake, ai ba dukkan masallacin Juma'a ne ake yin idi ba. Saboda haka ba za a ce mai itikafi ya iya yin idi a masallacin da ya itikafi ba. Amma idan masallacin akwai idi, ana idi, shikenan za ka iya yin idi a wajen. Dama an fi son mai itikafi sai ya yi idi kana ya tafi gida. Wannan shine abin da ake so. To, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillah.